Wanda yake son baƙin lukudin arna wanda ake samun kuɗaɗe marasa hankali ko marasa misaltuwa. To insha Allahu ana samo 'ya'yan zurman, sai a samo 'ya'yan komayya. Idan aka samo 'ya'yan komayya, ana samun sassaƙen maje na gabar. Idan aka samu sassaƙen maje na gabar, to ana samun tawaida. Idan aka samu su, in ba a samu wancan ba, iya 'ya'yan zurman da tawaidan nan ya wadatar. Sai a je a samo ƙafar biri, a yi hannun biri guda biyu. Idan aka samu hannun biri guda biyu, za a haɗe su a ƙone. Idan aka ƙone su, bayan sun ƙonu sosai, to insha Allahu sai a samu kuɗi irin wanda kake so Allah ya tara maka. In sun kai guda 10, sai ka samo kalolin kuɗi iri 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 na ƙasashe, sai ka haɗa da su, sai ka haɗa ka ƙone. Idan ka ƙone su suka ƙonu sosai, ana raba garin guda uku. Gari ɗaya za a haɗa da manja, gari ɗaya za a haɗa da nono, gari ɗaya za a haɗa da madara. To wanda aka haɗa da manja kaɗan za a zuba shi cikin ruwan wanka ne ana wanka. Wanda aka haɗa da nono za a dinga shan shi da safe. Wanda aka haɗa da madara za a dinga shan shi da daddare. Ana sha tsawon kwana 3 kacal ne. To bi iznillahi ta'ala kafin wata 3 in Allah ya yarda an fara labarta ka cikin masu arzikin da kowa yake mamakin ya aka yi aka same shi. Wannan insha Allahu mujarrabin jalabut tasarifi ne ga waɗanda suke buƙatar kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. To insha Allahu ga wani sirri wadda a gwada shi insha Allahu ko yanzu. Da neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Ga wani kuma baƙin lukudi da ake kiran shi da Abul Ƙaruna, ga waɗanda suke da burika na tara dukiya, amma walakin la zakata lahu, sai dai ya kasance dukiyar ba a mata zakka. In kuma Allah ya taimaki mutum to yana iya yi, amma dai magana ta gaskiya wannan lukudi ne wanda ya fi cancanta da arna, ma'ana Kirista. Domin gaskiya ana mallakar dukiyar da ba ta misaltuwa insha Allahu. Dukiya ne, sirri ne kusan na Ƙaruna. To a yadda ake yi, Allah yana mallaka wa mutum motoci da gidaje da abubuwa na duk nau'ikan hawa. In Allah ya yi wa mutum wani luɗufi insha Allahu har da jirage. Kuma bi iznillahi ta'ala ba za a yi wata 3 ba sai an fara labarin mutum a ƙasar da yake, a duk inda yake in Allah ya yarda sai ya sha gaban wanda duk yake gaban shi akan dukiya. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirrin, ana zuwa a ɗebo 'ya'yan zurman wanda ya buɗe ranar Lahadi. Idan aka ɗebo 'ya'yan zurman wanda ya buɗe ranar Lahadi, dama in mutum zai tafi ana sa baƙaƙen kaya. Idan aka sa baƙaƙen kaya, to in mutum yana so Allah ya nufa ya ci dukiyar, to baƙin kayan za a yi mishi farin aljihu a ciki. Idan aka yi mishi farin aljihu a ciki, to shikenan mutum idan ya je ɗebo 'ya'yan zurman ɗin nan, ba a so a gaisa da kowa lokacin da za ka taho. Amma in wani mutum ya ganka ba matsala ba ne. To shikenan za a dawo gida, za a samu 'ya'yan zurman ɗin nan, sai a siyo ƙafofin biri, ƙafar biri. Idan aka zuba za a naɗe su a baƙin ƙyalle, sai a samu nau'ikan kuɗaɗen da ake so. Aka samu nau'ikan kuɗaɗen da ake so, to sai a zuba a wannan matse-matsin hannun birin. Idan aka zuba shi a matse-matsin hannun birin nan, to za a samo makasha, kowa ya riga ya santa, sai arziki dubu, sai a ɗan zuba su kaɗan a cikin tukunyar laka sabuwa. Idan aka zuba a cikin tukunyar laka sabuwa, za a sa su a wuta. Mutum zai samu duk nau'ikan kuɗin da yake so Allah ya mallaka mashi na ƙasashen duniya. To idan ya zuba, zai ta bashi wuta, zai samu ma'ul haya ya ɗiga kaɗan a ciki. Idan ya samu ma'ul haya ya ɗiga kaɗan a ciki, zai ta bashi wuta har ya ƙone. To idan ya ƙone shi kenan, alhamdulillah, sai mutum ya sauke. Idan mutum ya sauke, zai samu matishi ya tishe, ko ya samu turmi ya ɗan daka ya zama gari. To insha Allahu ita wannan abin da mutum ya ƙone, idan Kirista ne zai dinga zuba shi a barazil giya yana sha. Idan kuma musulmi ne, zai dinga zuba shi a cikin nono, ba madaran nono ba, nono ko madara yana sha. Ana amfani da shi ne tsawon kwana 3. Bi iznillahi ta'ala kafin a haura wannan kwanakin, Insha Allahu mutum ya fara riskar dukiya wacce bai taɓa tsammanin zai same ta ba. In Allah ya yarda, mafi nisan shi in Allah ya yarda wata 3 ne. To ai afuwan da Allah, akwai wani wannan da ake haɗa ma'ul haya ɗin da shi, yana nan, turare ne na 'yar Misira ko Nuru Muhammad, shi ne ake ɗan haɗawa kaɗan a cikin wannan ma'ul hayan. Idan ka ɗiga ma, idan ka samu takarda, in dai original ne ka haɗa, kana sa takarda a ciki, in ka jefa kuɗi a cikin wannan giya ɗin, ka ɗiga wannan turaren, insha Allahu, don mafi akasarin masu bugun jabun kuɗi da shi ne suke. In ka samu original ɗin, kana ɗiga, kana zuba shi, ka haɗa shi da ma'ul haya giya Barazil, insha Allahu da kayanka takardu kana zuba a ciki, za ka ga duk sun zama. In ka sa samfur ɗin kuɗi kana jefawa a ciki, in ka zuba ta a ƙwarya, za ka ga duk sun zama nau'in wannan kuɗin. To insha Allahu su ne ake zuba a haɗa insha Allahu. Kuma garin in mutum sun kai 100, insha Allahu za ka iya ɗiba musu, kowanne sai ya yi amfani da shi ga duk wanda ya zo yake buƙata. Amma gaskiya na giyar ya fi kawo kuɗi, sai dai kuma shi bai dace da musulmi ba, bai kamata a ce musulmi ya yi shi ba. Amma dai in dai aka haɗu da kiristan da aka aminta da shi, wanda ake so a taimaka, aka gani cikin damuwa, to insha Allahu kana iya taimakonsa sai kai mishi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.